Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na wata ziyara aiki ta kwanaki 2 a jihar Ebonyi a daidai lokacin da masu neman ɓallewa daga Najeriya ke ƙara ƙaimi wajen kai hare-haren su a jihohin kudu maso gabashin Najeriya. Ukraine ta ce Rasha na ƙoƙarin hallaka bataliyar sojoji ta ƙarshe da ke a masana'antar sarrafa ƙarafa a birnin Mariupol, sai dai Rashar ta musanta cewa ta kutsa a cikin harabar masana'antar. Za mu ga binciken da masana kimiyyar Birtaniya ke yi game da yadda za su sa robot ya samu karbuwa ga jama'a. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya isa jihar Ebonyi a kudancin ƙasar a wata ziyara aiki ta kwanaki 2 da yake yi. Shugaban na ziyara ce a yayin da masu neman ɓallewa daga Najeriya ke ƙara ƙaimi wajen kai hare-haren su kan ofisoshin 'yan sanda da wasu hukumomin gwamnatin tarayya da ma ɗaiɗaikun mutane a yankin gabashin ƙasar. Hari na baya-bayan nan shine wanda suka kai kan wasu sojoji biyu da ke shirin aure a ƙarshen makon jiya a jihar Imo, inda suka hallaka su. Ga wakilinmu Umar Shehu Elleman da ƙarin bayani.
Yanzu haka shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na gudanar da ziyara ta musamman a jihar Ebonyi. Ziyara ce da zai kaddamar da manyan ayyuka da gwamnan jihar Ebonyi David Umahi wato ya aiwatar. Kaɗan daga cikin manya-manyan ayyuka da Buhari zai kaddamar daga yau zuwa gobe sun haɗa da wato jami'ar kiwon lafiya da kuma kimiyya, akwai manya-manyan tagwayen hanyoyi da fadar gwamnati da ofishin gwamnati da kuma majalisar zartaswa wato na jiha. Duk waɗannan suna ce manyan ayyuka da shugaban Buhari zai aiwatar. To sai dai wannan ziyarar da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ke aiwatarwa yanzu haka a jihar ta Ebonyi da ke a kudu maso gabashin Najeriya, wani yake da kabilar Igbo suke da rinjaye, shine ake fuskantar manya-manyan matsaloli daga mambobin ƙungiyar nan ta IPOB da ke neman ɓallewa daga Najeriya ƙarƙashin Nnamdi Kanu, wanda ake samun suna kaiwa hare-hare akan kadarorin gwamnati da jami'an tsaro da kuma ɗaiɗaikun mutane da kasuwanni, wanda sukan hana mutane fita a duk ranakun Litinin. Ko a wani lokaci ma sun gargaɗi wato mazauna jihar Ebonyi da kasu kuskura su barabci shugaban Muhammadu Buhari. Ko a jiya shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya Allah wade game da kashe wasu sojoji guda biyu, wato ango da amarya, bayan ɗaura auren su da kwana guda. To amma shugaban Muhammadu Buhari ya sha alwashin cewa zai kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ake fuskanta a kudu maso gabashin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Wani kwamandan sojin ƙasar Ukraine da ke cikin masana'antar sarrafa karafa da ke birnin Mariupol da aka yi wa ƙawanya ya zargi sojojin Rasha da kawo cikas a yunkurin da ake na kwashe fararen hula daga wajen ta hanyar saba wani alkawarin tsagaita wutar kwanaki 3. Sai dai shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce har yanzu sojojinsa a shirye suke su ba da damar fitar da mutum 200 da suka makale a cikin masana'antar wannan. Sannan ya ce dole ne gwamnatin Ukraine ɗin ta baiwa mayakanta da ke can umarnin da su miƙa wuya. Ga Ahmad Abba Abdullahi da fassarar rahoton Joy Inwood.
Wataƙila mun shiga kwanaki na ƙarshe a faɗan da ake gwabzawa a Mariupol. An kwashe kwana da kwanaki ana yi wa ma'aikatar ƙarafa ta Azovstal, inda mayaƙan Ukraine suka ja dagar ƙarshe, lugudan wuta daga sama.
Tuni an shiga kwana na biyu tun bayan da makiya suka kutsa kai cikin masana'antar. Ana zub da jini sosai a gwabzawar. Ina alfahari da sojojina da ke yin namijin ƙoƙari wajen tunkarar abokan gaba. Ana cikin wani yanayi mai wahalar gaske.
A taƙaice, faɗan Azovstal zai kasance faɗa ne da zai kai ga mutuwa. To amma ba sojojin Ukraine ne kawai suka makale a dogayen hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da wuraren ɓuya daga harin nukiliya ba a wannan katafaren wurin. Ana kuma jin akwai fararen hula fiye da 200 da suka nemi mafaka a can. Rasha ta yi shelar dakatar da buɗe wuta na 'yan sa'o'i a kowace rana.
Muna fatan ci gaba da ceto jama'a daga Azovstal a Mariupol. Har yanzu akwai fararen hula a can, mata da yara. Dole mu ci gaba da daina buɗe wuta idan muna son mu ceto su. A shirye muke a dama da mu. Zai ɗau lokaci kafin a kwaso mutanen da suka ɓuya a ƙarƙashin ƙasar.
Під землею.
Jiya da dare wani gungun mutanen da aka kwaso ya isa garin Zaporozhye, to amma daga birnin suke, ba wai daga ma'aikatar da aka yi wa ƙofar ragon ba. Idan masana'antar ta fada hannun Rasha, kenan dukkan birnin Mariupol zai kasance a ƙarƙashin ikonta. Wannan kuma zai ba dubban dakarun Rashar sukunin shiga yaƙin da take yi a yankin Donbass. Kawo yanzu an ce dannawa zuwa kudu na tafiyar hawainiya da kuma kwan baya, yayin da aka dakatar da dannawa zuwa arewa gaba ɗayanta. Wataƙila saboda a Donbass ne sojojin Ukraine da yawa waɗanda suka fi ƙwarewa suke, kuma suna ci gaba da jajircewa. Wannan yaƙin ba ƙasa kawai ake gwabza shi ba a gabashin Ukraine ɗin. Jiya Rasha ta hari wata muhimmiyar gada a kogin Dnieper. Wannan ya biyo bayan harin da ta kai shekaran jiya a Lviv a wasu tashoshi uku na lantarki. To sai dai ba ita kawai ke yin ɓarnar ba. An ce Ukraine ta lalata wannan katafaren wurin ajiyar man Rasha a Donetsk da ta mamaye. Wannan yaƙin ya shafi kayayyakin aiki da ma duk wani abu daban, kuma dukkan ɓangarorin biyu na zubar da jini.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi bayanin abin da ya sa ya ƙaurace wa Mali a balagurin da yake a nahiyar Afirka a wannan makon, bayan da ya ziyarci ƙasashen Senegal da Nijar da kuma Najeriya. Ya faɗa BBC cewa manufar tafiyar ce wato ita ce domin ya yaba wa waɗanda suke samun nasara a yaƙin da ake da ta'addanci. Dangantakar da ke tsakanin sojojin da ke mulkin Mali da kuma ƙasashen yamma ta taɓarɓare a baya-bayan nan. Shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbe ya amince da shiga tsakani wajen warware wato tankiyar siyasar da ke tsakanin sojojin da ke mulkin Malin da kuma ƙasashen duniya. Ƙasashen yamma da kuma ƙungiyar ECOWAS na matsawa sojojin Malin lamba da su maida mulkin demokuraɗiyya. ECOWAS ta ƙaƙabawa Malin, wacce ke fama da ayyukan masu tayar da ƙayar baya, takunkumai masu tsauri. Shugaban Gambia Adama Barrow ya naɗa sabuwar majalisar ministoci, inda ya maye gurbin mataimakin shugaban ƙasa da kuma wasu manyan ministoci. An bayyana Aliyu Madara wato Badara Joof, wani tsohon ministan ilimi, a matsayin sabon mataimakin shugaban ƙasa. Kamar yadda shafin intanet na Kerr Fatou ya ce, an kuma maida ministoci 11 a sabuwar majalisar ministocin mai mutum 23. An rantsar da shugaba Barrow a wa'adin mulki na biyu na shekaru 5 a watan Janairu. Masana kimiyya a Birtaniya na ƙoƙarin fahimtar abin da zai sa robot ya samu karɓuwa wajen jama'a. Ga Sani Mu'azu Kacako da fasarar rahoton Richard Westcott.
Tashi BB-8, ta yaya za ka iya sa mutum-mutumi zama abin ƙauna? To afuwan, afuwan, tambaya ce mai sauƙi matuƙa, kana fushi ne kawai, to amma ana buƙatar ilimin kimiyya mai zurfi don samo amsa. Masana kimiyya a jami'ar Hertfordshire sun nemi 'yan sa-kai don yin wasa da mutum-mutumin, daga nan an haɗa wannan mutum-mutumin tare da tsare-tsaren warware matsala don iya wasa da shi kuma. Sannan suka kwatanta abin da mutane ke tunani.
Kwatanta shi da bil'adama da ke yin hulɗa tare da mutum-mutumi mai magana kuma mai ban sha'awa. A yanzu mun gano ana iya yin hulɗa da wannan mutum-mutumin sosai. Daga nan mun gano cewa idan kana da wannan abin a cikin mutum-mutumi, to mutane za su fi son wannan mutum-mutumi tare da ƙarin karɓuwa da farin cikin kasancewarsu tare da shi.
Mataki ne na farko, to amma tawagar ta ce har a haka za a iya kwashe shekaru kafin ka samu kasancewa tare da mutum-mutumin a gidanka.
Wataƙila shi ne zai kasance yanayi mafi wuya da za ka iya tunani, saboda abu ne da ba a tsara shi ba, kuma mara tabbas. Zai iya canzawa, kuma akwai lamura da yawa da ba za ka iya magancewa ba. A kamfani za ka iya yin dokoki game da inda za a sanya abubuwa, ba za ka iya yin hakan a gida ba.
Ina ƙaunar batun cewa mutum-mutumi zai iya yin nasara a kan kowa a duniya a wasan chess, to amma ba zai iya share kanta ba. Don haka za a ɗauki shekaru kafin samun BB-8 na zahiri, to amma koyon abin da mutane za su amince da shi shine matakin farko wajen tsara wani shaƙiƙin abokin zama ga gidanka.
Eh, ya ɓuya.
To Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.